Ina Malam Shitu? Zo nan. Na je kewaye gonaki na ko? Masara ta yanzu akwai mai goyo biyu. Kan tafi maka wata bata fito ba. Haka ne?
Haka ne.
Yi minti 1 ko 2 a taƙaice ka faɗi magana.
Alhamdulillah rabbil alamin. A gonar Federe an raba ta kashi biyu. An yi shinkafa, an yi masara. To ita wannan ita ce aka shuka ta ƙarshe, masara. Amma ita ma yanzu aka shiga ciki ba za a ga mutum ba. Sai muka dawo gona da take kusa da makabartar mu ta Ahlus Sunna a nan Jingir kenan.
Wanda mun saye ta sama da shekara kusan 30 yanzu.
To ita ma wannan ita ce muka shuka, shuka na biyu, duk ta kama goyo. Idan mutum ya shiga ba za a gan shi ba. Wanda yau an sa mata takin sallama. Sai muka je gonar Maranata, ita ce babban.
Mun gama ban ƙasa.
An bankashe su, an sa takin sallama, an ƙare da aiki, saura girbi kenan. Kuma duk suna goyo. Dan idan ka je za ka samu goyon ma fara sarƙewa tsakanin wannan tushe da wannan tushe ɗin. Kuma duk mun zaga da malam gaba ɗaya gonan ya gansu.
To tsaya. Me kake son ka ƙara?
Malam yana karantar da mu a aikace. In yi wa'azi yana sawa cikin aiki. Jiya malam ya je gona kuma ya yi aiki. Duk wanda ya gan shi ya ga yadda yake shiga cikin shinkafa yana cire ciyawa. Har 'yan rakiya ma kuma suka koya. Don wani in bai san shinkafa ma ba zai tantance da ciyawa da Suna nema su.
Suna nema su cire mana shinkafa. Na ce kai, Jos ba hauka ba ce.
Dan da zo na ga mata ma za a shago, na ce anya jiya ciyawa ka cire ko shinkafa? Dan yana kusa da malam. To gaskiya malam muna roƙon Allah.
Wannan ya san shinkafa, ya san da.
To alhamdulillah. Muna roƙon Allah malam ya sa mu ga kyakkyawan sakamako.
To tsaya, ka tsaya, ka tsaya.
Kuma wannan gona da malam ya faɗa, a gurin mahaifina ya siye ta, ta makabarta ɗin. Wannan gonar a gurin mahaifina ya siye.
Kuma ba kwa bi na bashin kokon.
Ka biya malam.
Bayan ta wacce na saya mahaifinka, akwai wani wanda da sanda ina ɗinki yana ɗaukar min ɗinki, ana ce masa Shite Amo.
Haka.
Wani kurma kurma.
Eh, ni ban san shi ba malam.
To ka gani. To shi da shi ma na sai tasa na haɗa da ta babanka.
Alhamdulillah.
Yawwa. To abin da nake son gaya muku.